Da ita ba su gani ba, da muka ji har gidan su Ummin suka je, amma ba su kwasa komai ba sai ɓacin rai, don Hajara kaɗai suka tarar Abba baya nan, Malika ta fita yawonta, maganganu take na ɓatanci ga Ummin. Hankalinsu ya tashi da suka ji cewa ranar da ta zo ita da wani suka zo a mota, Abba ya kore su wai ɗan iskanta ne. Ba don daraja aure ba muka ce da Kabir sai ya keta Hajara ko ya ji mata ciwo. Kan dole ya taushe zuciyarsa suka tafi, sai suka sauya akalan neman ta, suka kai ofishin 'yan sanda don a tsaurara bincike, gashi ba su da hotonta, kamanninta dai suka zana, sa'annan suka kai cigiya gidan rediyo. To nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Rana ma a waje suka yi ni, sai magariba suka dawo gida. Ba su gaji ba, a washe gari ƙauyuka suka ringa shiga na kurkusa da asibitoci, wai ko Allah zai sa a dace, amma shiru. Zuwa lokacin hankalin Kabir ya gama tashi, abinci ma baya iya ci sai tunani da kuka. Duk ya rame ya yi duhu saboda damuwar da ya sanya a ransa. Bature ke lallashinsa. Ya so zuwa Bauchi gurin mahaifiyarsa da yake a can take aure bayan mahaifinsa ya rasu, da yake a hannun ƙanin mahaifinsa ya tashi, amma bai samu dama ba, ko gurin kawun nasa bai je ba, don ya san sai ya tambaye shi abin da ya dawo da shi. A taƙaice har Kabir ya cika sati da aka bashi babu wani daddaɗan labari game da Ummi. Ranar da zai tafi sai da suka je ya ba wa malamai kuɗi sosai kan a tsananta addu'a akan Allah ya bayyana Ummi a duk inda take kuma ya kare ta. Babu yadda ya iya, da anan zai yi zamansa, amma dole ya tafi. Bature ringa lallashinsa ya rako shi tashar jiragen sama, bayan ya buga wa Zakiya ya sanar da ita ba a ga Ummin ba. Ya koma Japan hankalinsa a tashe, jikin Khalil ya yi sanyi da rashin nasarar da Kabir ya dawo. Sai dai ya mayar da hankali wajen tausar Kabir don ganin yadda ya firgice akan babu wani mataki da ya kamata a ɗauka a yanzu wanda ya wuce addu'a Allah ya bayyana ta ya kare ta a duk inda take. Gaskiya Kabir ya shiga damuwa matuƙa. Shi dai shi kaɗai zai zauna sai ya ɓata awanni yana tunani ko kuma ya saka kuka sai ka ce ƙanƙanin yaro ko mace. Abin har ya fara shafar aikinsa. Da addu'a da taimakon Khalil ya dawo daidai, ya ɗan saki ransa ya mayar da hankali akan aikinsa, amma lokaci-lokaci abun na damunsa a zuciya. Addu'a kullum cikin ta yake, kuma yana bugawa Zakiya ya ji ko an sami labarin ta. Amsar dai guda ɗaya ce wadda baya ƙaunar jinta. Wata rana Khalil ya shigo ya tarar da shi a ofis ɗinsa. San bai ji shigowarsa ba, ya tafi duniyar tunani, idanunsa sun yi jajir. Khalil ya daki tebur ɗin, sai firgigit ya dawo hayyacinsa. Khalil fa ya tsura masa ido bayan ya zauna a kujerar da ke fuskantarsa, ya kira sunansa cikin ƙaramin sauti. Kabir ya kalle shi ba tare da ya amsa ba. Shi ma bai jira amsa ba, ya ci gaba. Wato Kabir, yadda ka damu da al'amarin Ummi ya nuna min akwai wani abu a ƙasan ranka. Bayan tausayi da jin ƙai, ka kasa walwala, ka kasa natsuwa, ka kasa farin ciki. Kabir ya kalle shi da alamun tambaya, sai dai bai ce komai ba. Khalil ya murmusa ya ce, Kabir, kana son Ummi. Son ta ya shiga zuciyarka ko? Sai Kabir ya gwalali ido waje yana duban Khalil kafin ya ce, saboda me kace haka Khalil? Khalil ya sauke numfashi. Alamomi da yawa sun nuna hakan a gare ka. Duk da cewa ban san Ummi ba, amma na san za ku yi masifar dacewa. Kuma zuciyarka na son ta. Sai na ji ina maka shawar aurenta, tunda har Sahabi ya yi sakacin rabuwa da ita. Irin Ummi kaɗan ne a cikin mata, duk kuma wanda Allah ya yi wa baiwa da samunta matsayin mata uwar ‘ya'ya, to lalle ya dace. Sahabi ya yi babban kuskure, ya rabu da mata arziki, kuma na tabbata ya yi asarar da ba zai taɓa mai gurbinta ba. In dai Allah ya bayyana Ummi, to zan yi matuƙar farin ciki ka aure ta, in dai har ta amince. Kai ne ka dace da ita tun farko ba Sahabi ba, Ƙaddara ce da rabon ‘ya'ya ya sanya ta auren Sahabi, amma kai ka fi cancanta da zama mijin Ummi, ka tallafi maraicinta. Kabiru ya lumshe ido bayan ya jingina da kujera ba tare da ya ce uffan ba. Ba shi da ta cewa a game da batun Khalil. Kai tsaye zai iya cewa hakan ne, to sai dai ta yaya abin zai kasance? Kawai sai ji ya yi murna yana addu'ar Allah ya tabbatar da maganar abokinsa. To, su Ummi kuwa sun sauka Amerika wajen 1:30 na dare, sai dai sai ka yi tsammanin ma rana ce saboda yadda garin ya haskake ko'ina, ko filin jirgin su abin kallo ne. Ummi ta ringa rarraba idanuwa cike da al'ajabi da mamaki, sai kuma wasu hawayen daɗi suka zubo mata. Ta ɗaga hannu sama ta yi godiya ga Allah. Khadija na riƙe da hannun Ummi, Muhammadu kuma na rungume da Abba ƙarami da ya bacci. Khadija ta sanya hannunta tana share hawayen fuskar Ummi tana cewa, "Ha ba Ummi, a tunanina kuma kuka ya ƙare a gare ki. Don Allah ki daina asara hawayenki, insha Allahu daga yanzu za ki fara ɗanɗanar daddaɗar rayuwar da ta yi miki ƙaranci a da." Ummi ta taya ta ita ma da hanyar sanya nata hannun tana goge hawayen ta ce, "Khadija, ba ina kuka ne don baƙin ciki ba, farin ciki ne min yawa ya sa kika ga ina hawayen nan." Khadija ta ce, "Yawwa ‘yar uwata." Daga nan suka ƙarasa ga motar da ke jiran su, ta Muhammad ce da yake yayi wa direban su waya ya zo ɗauke su, su duka suka shiga, direba ya ja su. Gidan da aka baiwa Muhammad a ƙasar gida ne madaidaici mai kyan gaske, an tsara shi da kayan alatu more rayuwa, babu abin da babu na ƙawa a gidan. Ƙwarai gidan ya burge Ummi, ta ringa kallo tana girgiza kai, musamman da suka shiga falo, wai nan gidan Khadija ne. Allah mai iko. Khadija ta ja hannunta suka shiga ciki, ta ringa nuna mata komai na gidan. Ƙwarai gidan yayi. Ummi ta ce, "Khadija, ki gode wa Allah ke kam." Khadija ta yi murmushi ta ce, "Dama kullum cikin godiyarsa muke, ke ma ki zuba ido za ki kallon mijin da Allah zai ba ki sai kin sha mamaki, domin tsananin haƙurin da kika yi ba zai tashi a banza ba." Ummi ta jinjina kai ba tare ta ce uffan ba. Khadija ta nuna mata ban ɗaki ta shiga ta sallo wankanta ta ɗauro alwala ta fito. Khadija ta buɗe mata ƙatuwar kwabar kayanta ta ce ta zaɓi wanda ya mata ta sanya. Ummi ta ɗauki wata doguwar riga ta bacci mai ɗan kauri ruwan toka har da ɗan kwalinta ta fito falo. Tuni Kuku ya jere musu abinci a teburin cin abinci, ita da Khadija suka hau. Muhammad ya tashi Abba ƙarami, Khadija ta yi masa wanka suka zauna. Muhammad ya ringa bashi a baki, yaro sai buɗe ido yake ya ga ƙasa ba irin wadda ya saba rayuwa a cikinta ba. Sai bayan sun gama Muhammad ya dubi Ummi ya ce, "Ummi, ina son don Allah na daɗa jan hankalinki da ki cire komai daga ranki ki fuskanci sabuwar rayuwa, ki saki jiki, mun riga mun zama ɗaya, da ke da Khadija duk ƙannena ne, ‘yan uwana. Na yi alkawarin tsayawa tsayin daka don ganin na inganta rayuwarki. Ai kina da sha'awar ci gaba da karatu ko?" A sanye ta ɗaga kai, ya ce, "To babu matsala, sai dai wani kwas kike so?" Ta ɗan yi jim, Khadijan ta sanya baki. "Ummi za ta fi dacewa da likita, don haka kawai ki karanci medicine tunda ni law fannin shari'a nake karanta, barista zan zama." Ummi ta yi dariya, abin da ke ranta dama kenan. Muhammad ya ce, "Babu damuwa, gobe zan je na nemi Abdul Fattah mu nema miki gurbi a makarantar da Khadija za ta fara. Ko da cewa babu takardu, tunda akwai kuɗi da hanya ba za a sha wata wahala ba." Daga nan, Khadija ta raka ta ɗakinta, ƙato ne da kayan gado tsaf, gado da sef da madubi da banɗaki. Ta kwantar da Abba ƙarami da ya sake komawa bacci, ta yi mata sallama ta rufe ƙofar, ya yi daidai da lumshewar idon Ummi cikin dogon nazari kan lamarin rayuwa. Washe gari tun da sassafe Muhammad ya fice, da yake ya ci hutu a Najeriya dole gurin aiki ya fara biya. Ai kuwa ya tarar da ayyuka da yawa.
wanda ba su suka sake shi ba sai bayan sallah azahar, sannan ya nemi abokinsa Abdul Fattah ya yi masa bayanin abin da ke faru. Abdul Fattah aminin Muhammad ne tunda suka zo ƙasar, mazaunin Amerika ne shi da iyayensa, amma asalinsa duk 'yan Najeriya ne. Mahaifinsa hamshakin mai kuɗi ne, ya riƙe mukamai da dama wajen shekarunsa 16 a Amerika, domin Abdul Fattah bai fi shekara 14 ba suka dawo da ƙanwarsa da ke binsa Kalisa, sai bayan sun dawo aka haifi Safina, wanda daga ita ba a sake haihuwa a gidan ba. Suna da kyau na gani a faɗa, domin mahaifiyarsu Hajiya Hindatu kyakkyawar gaske ce, to mahaifin nasu ma Dr. Mansur kyakkyawa ne, shi yasa 'ya'yan suka yi kyau sosai. Duk suna karatu. Shi ko Abdul Fattah ya gama haɗa digirinsa na biyu, yanzu aiki yake a wani babban kamfani wanda Muhammad ke aiki, shine manaja. Ya kama ƙasa sosai, shekarunsa 30 cif, amma bai taɓa aure ba. Tunda Muhammad ya zo, Allah ya haɗa jininsu sosai, suka zama abokai da yake duk halinsu ɗaya. Abdul Fattah ya jinjina kai cike da tausayin Ummi ya ce, "Eh, ka yi tunani mai kyau, kuma ka yi taimako. Khadija na da kirki ƙwarai, ka dace don ka kyautata wa ‘yar uwarta baka faɗi ba, gashi dama marayu ne. Babu wata matsala, tashi mu je." Suka tashi suka nufi makarantar. Da yake Abdul Fattah na da alfarma sosai, nan da nan aka amshi sunan Ummi, wato Zainab Abbas, aka ba ta admission da course ɗin da take so. Bayan sun fito, kai tsaye suka nufo gidan Muhammad ɗin a motarsa. Ummi ce kawai a falon kwance bisa doguwar kujera. Fitowarta kenan daga wankan yamma da ta yi, ta shirya cikin riga da siket na wani lace ruwan hanta da ratsin ruwan madara a jikinsa, Swiss ne mara nauyi, ɗinkin tamkar a jikinta aka halicce shi, ta yi kyau har ba a magana, ta tufke gashin ta baya ta ɗaura ɗan kwalin. Kallo take bisa ƙatuwar plasma da ke manne a bangon gabas. Tana cikin kallon suka doko sallama. Ta amsa daga kwancen don ga zatonta Muhammad ne kawai. Sai ganin su ta yi sun shigo. Ta yi saurin tashi game da janyo hijabin da ta yi sallah ta sanya suka zauna. Muhammad na cewa, "A, ke kaɗai ce a falon kuma ina Abba ƙarami?" Mu ta yi murmushi ta ce, "Ya yi ɗaki gun Khadija. Ita ma yanzu ta shiga." Sai ta gaida su. Abdul Fattah ya amsa idansa a kanta. Tunda suka shigo ya ji wani irin yar jikinsa ya mace murus. Bai taɓa zaton haka yarinyar take da kyau ba, domin ta fi ma Khadijar kyau, sai cika kawai da za ta nuna wa Ummi, shi ma don ita tana cikin jin daɗi ne, Ummi na cikin wahala. Ya sake buɗe ido yana ƙare mata kallo cikin wani irin yanayi, yayin da saƙonni suka ringa shiga kwanyarsa babu adadi. Ya kwantar da kansa bisa kujera ya lumshe ido, sai kuma ya buɗe ya ɗora su bisa ga kyakkyawar fuskar Ummi. Ya ce, "Hajiya Ummi, ya baƙunta, ya kika ga ƙasar mu?" Ya sassanyen murmushi ta ce, "Masha Allah, ƙasa ta yi kyau sosai." Ya ji daɗi yana dariya ya ce, "Ga ciki ma za ki yi rayuwa a cikinta." Sai ko Muhammad ya sanya baki yana cewa, "Ummi, wannan abokina ne, ko in ce mai gidana Abdul Fattah, mazaunin ƙasar nan ne, shi da iyayensa wajen shekararsu 16." Abdul Fattah ya harare shi yana cewa, "Rabu da shi, ni ba mai gidansa ba ne Ummi, abokina ne dai." Su duka suka yi dariya. Ya ci gaba da cewa, "Mun je an yi komai, har ma sun baki admission letter, ga fom nan zaki cike komai, gobe za mu mayar, zuwa sati mai zuwa zuwa ka fara zuwa ɗaukar lecture ke da Khadija." Wani daɗi ya tsirga mata, ta saki dariya ta ce, "Na gode kware Muhammad, Allah ya saka da alheri." Muhammad ya katse ta, "A'a Ummi, ba ni zaki wa godiya ba, Abdul zaki wa, domin ta sanadinsa aka yi miki komai, kuma babu ko kwandalata da yake su manya ne a garin." Abdul Fattah ya sake hararsa ya ce, "Babu ruwa na Ummi, fatan mu dai Allah ya sa a fara karatun asa'a." Ta amsa da amin. Daidai lokacin Khadija ta fito ɗauke da Abba ƙarami, aiko ya sauka ya ruga da gudu jikin Muhammad. Khadija ta zauna tana cewa, "Ni yau manyan ne a gidan namu?" Eh, dariya ya ce, "Ƙananan dai, mun zo ne karɓar tsarabar Najeriya." Sai ko Muhammad ya carab ya ce, "Ga ta nan Ummi, Ita ce tsarabar da muka taho muku da ita, da fatan za ku riƙe mana ita da kulawa. Ya yi dariya, idan sa akan Ummi ya ce, "Insha Allah." Ya janyo Abba ƙarami jikinsa yana cewa, "Kai ma tsarabar mu ce?" Ya gyaɗa kai gami da mannewa a jikinsa, da yake yaron akwai shi da saurin sabo, san bai wa Abdul Fatah kiwa ba, yaron ya burge shi sosai, ya ji ya kwanta masa a rai, gashi kyakkyawa. Khadija ta haɗa wa Abdul lemo da snacks kan tebur, ya ɗan taɓa abin da zai taɓa. Ya tashi suka shiga wani ƙaton store, ya narkowa Abba ƙarami uwar sayayya kamar hauka. Kayan wasa ne da na ciye-ciye zuwa kayan sawa da takalma aka cika bayan boot. Daga Ummi har Khadija sun sha mamaki ƙwarai, balle Ummi da ta tsurawa kayan ido da wanda ya sayi kayan. Ta rasa bakin godiya. Khadija ce ma da yake ta san shi da alheri da son yara, amma yawan kayan ya ba su mamaki. Washe gari Muhammad ya ce su shirya za su fita don saya wa Ummi da Abba ƙarami kayan sawa, kasancewar ba su zo da kaya ba. Da haka yana fita suka hau shiri. Misalin 12 suka iso shi da Abdul Fatah. Ba su shigo ba ma gidan. Hon kawai suka yi musu, da yake a shirye suke sai suka fice, sai da suka isa suka ga Abdul Fatah suka gaisa. Mace sun koyar da kai. Ta rasa dalili, kunyarsa take ji, ko don yawan kallon da yake damunta da shi ne oho. Ko a cikin mota da ta ɗaga kai za ta gan shi ta madubi ya saita ta sai kallon ta yake. A haka har suka ƙarasa inda za su. Iyayen kaya Abdul Fatah ya ringa lodan mata kamar hauka, dogayen riguna, after dress, atamfa, lace, shadda, da yake duk akwai gurin da ake saida su, takalma, mayafai, jakunkuna, ƙananan kaya wato English wear, sai dangin underwears wanda Khadija ta zazzabar mata. Haka ma Abba ƙarami an lodar masa kayan sosai. Abun duk ya ɗaure musu kai, kamar wadda za a haɗa wa lefe na alfarma. Muhammad kansa sai da ya magana ya ce, "Haba Abdul, wani irin kaya ne haka kake ɗiba?" Ya ce, "Na Ummi ne, ko sun yi kaɗan ne?" Da yake ya san halinsa to sai ya shiru. Ummi da Khadija ma sai da suka yi magana amma bai saurare su ba. Sai da ya gama tsaf ya je ya biya kuɗin. Suna tsaye cike da al'ajabi ya sayi manyan akwatuna aka loda su a ciki. Na ɗinkawa kuma aka zuba a leda. Hatta mayuka da kayan kwalliya masu kyau da asalin tsada ya saya wa Ummi. Kan ta yi mata nauyi da tunanin hali irin na wannan bawan Allah. Ta rasa ta cewa Khadija kam zuwa lokacin ta soma tunanin wani abu game da Abdul Fatah, sai dai bata ce uffan ba, to shi ma mai gidanta haka amma bai furta komai ba. Daga nan gurin telan Khadija suka wuce, wanda musamman yake ɗinki don Hausawa mazauna ƙasar. Ya ƙware sosai wajen iya tsara ɗinki. Suka juye masa kaya, Abdul ya zube masa kuɗi ninkin kuɗin ɗinkin, ya ce sati ɗaya aka bashi ya ɗinka su tsaf. Da yake yana da yara da ya horar da su suka ƙware, jiki na rawa ya amsa ya ce zai yi a kan lokaci. Ya kalli Ummi da yanayin jikinta suka yi sallama suka dawo gida. Ummi da Khadija suka yi ta yi wa Abdul Fatah godiya har sai da ya ɓata rai ya ce baya so. To cikin sati 2 da zuwan Ummi Amerika, daga ita har Abba ƙarami sun sauya, fatar ta har wani sheƙi take, ta daɗa fari ƙal, ta fara cikowa daga ramar da ta yi. Sun fara zuwa makaranta ita da Khadija a motar Khadija da Muhammad ya mallaka mata. Tuni an sanya Abba ƙarami shi ma a tasa makarantar da ke kusa da su, kuma duk aikin Abdul Fatah ne. Sun je gidansu sau biyu, da yake Abdul duk ya baiwa 'yan gidansu labarin Ummi yayar Khadija. Dama sun san Khadija suna zuwa gidanta, ita ma tana zuwa. Kalisa da Safina sun karɓi Ummi da karramawa, sun ƙaunace ta sosai, domin Ummi na da shiga rai, ita ma ta saki jiki da su suka saba. Haka iyayensa sun yaba sosai. Da za su tafi 19 ta arziki suka haɗa mata ita da Abba ƙarami. Washe garin zuwansu da daddare sai ga Abdul Fatah da sabuwar mota sai ɗaukar ido take. Ya kuwa danƙa wa Ummi makullin wai ya mallaka mata ita da zuwa makaranta. Wai a ranar Ummi har kuka sai da ta yi, ta rasa bakin godiya ga wannan talaki da ke hidima da ita da ɗanta. Khadija ma ta yi munna ƙwarai da gaske, ta ringa zubawa Abdul godiya, haka ma Ummin.
Da yake dama Khadija ta fara koya wa Ummi tuƙin motar, Muhammad kansa abin ya ɗaure masa kai. Duk da ya san halin abokinsa, amma dai wannan abu akwai wata a ƙasa. Cikin sati 2 Ummi ta ƙware a tuƙi, don haka kuwa akan mota ta take zuwa makaranta. Ummi da daɗayin jajir kai idan ka ganta ta matsu motar, ta yi matuƙar dacewa da motar. Ita kanta idan ta kalli kanta a madubi takan zub da hawayen farin ciki da gode wa Allah. Gaba ɗaya ta sauya, ta fi ma da can zamanin tana budurwa kyau, ga sutura kamar hauka masu tsada, ga iya tsara ado. Da rasa irin godiyar da za ta yi wa Abdul Fattah bisa ga karamcinsa gare ta. Cikin lokacin fa samari har da jajayen fata suka ringa kawo wa Ummi cappa, sam ba sa gabanta. Ita gaba ɗaya ma tsoron mazan take, don har yau idan ta tuno Sahabi sai ta ji wani ɗaci a ranta. Namiji ya yi mata baƙin tabo da ta kasa mancewa da shi. Suna cikin mota Muhammad ya dubi Abdul Fattah yana cewa, "Ina sauraron ka, ka zo har gida ka ɗauke ni ka ce za mu yi magana, amma sai tafiya muke ba tare da ka ce ufan ba." Abdul Fattah ya rage gudun gami da kallon Muhammad yana murmushi ya ce, "Muhammad, maganar gaskiya fa ni na gama ta a gidanka. Yayan matarka Ummi 100% ta yi min. Da Allah, ya kake ganin za a yi?" Muhammad ya saka dariya cike da farin ciki ya ce, "Ai na fuskanci hakan tun da daɗewa, ganin dai baka yi min magana ba sanya ni ma na sa ma ido." Abdul ya sauƙi ajiyar zuciya yana kallon titi ya ce, "Tun ganin da na yi mata na farko na fara jin wani abu, wanda ban jima ba na gane cewa so ne. Duk inda ake neman matar ƙwarai da ta cika dukkan sharuɗa, Ummi ta kai. Son ta ya ɗauke ni ba da wasa ba. Na batta ne ta daɗa hutawa ta saki jiki da ni sannan na faɗa. Ya kake gani? Za ta amince mu?" Muhammad ya sakin dariya ya ce, "Ba na tunanin za ta ƙi ka Abdul, domin kai ma duk inda ake neman mijin ƙwarai ka kai. Fata na Allah ya tabbatar da alheri. Idan na koma zan sanar da ita, kuma duk abin da ta ce sai ka zo ka same ta. Zan yi farin ciki idan hakan ta faru." Daɗi ya cika zuciyar Abdul, ya damƙi hannun Muhammad ya ce, "Na gode abokina, kuma na baka wuƙa da nama." Daga nan ya dawo da shi gida. Bai ma shiga gidan bai juya, sai dai zuciyarsa cike take da fargaba na tunanin anya Ummi za ta amince. Yana isa gida ya shiga ɗaki ya ɗaura alwala ya nafila ya miƙa buƙatarsa gurin Allah akan ya sa Ummi ta amince masa inda alheri. Da daddare suna cin abinci a teburin cin abinci, Muhammad ya dubi Ummi yana murmushi ya ce, "Ummi, wata alfarma ce muke nema a wajenki, da fatan kuma ni ba za ki bani kunya ba." Daga ita har Khadija suka dube shi da alamun tambaya. Kafin Ummin ta ce, "Me za ka nema bai maka ba Muhammad? Kada ka yi tunanin haka inda bai fi ƙarfi na ba." Sai aji cokalin da ke hannunsa yana murmushi, ya ji daɗin furucinta. Ya ce, "Bai fi ƙarfinki ba, hasali ma abu ne mai matuƙar sauƙi a wajenki idan ki masa kyakkyawar fahimta. Na farko dai kin san cewa ni ba zan cuce ki ba, ba zan wulaƙanta ki ba, kuma ba zan so a yi miki ba. Duk wani abu da zai zamo haske kuma ci gaba a rayuwarki shi nake so. To lalle kam wannan al'amari ina kyauta zaton alheri ne a gare ki, ci gaba ne a rayuwarki, kyakkyawar sakayya ce Allah yake shirin yi miki." Matarsa Khadija ta katse cike da zakuwa ta ce, "Ka yi mana bayani mana, wannan dogon sharhin ai duk mun san shi." Ya saki murmushi ya ce, "To, abokina Abdul Fattah ne ya bayyana min yana son Ummi, kuma aurenta yake so idan ta amince." Gabaki ɗaya suka kalle shi cikin zara ido, duk da cewa Khadija tuni ta gano inda Abdul ɗin ya dosa, sai kuma wani daɗi da ya zirci ruhinta. Tabbas za ta so a ce Abdul ya auri Ummi. Sun dace kuma ta ko'ina baya da makusa, halayensa duk abin so ne. Ummi kam ƙasa ta yi da kanta ta marasa irin tunanin da za ta yi a kai, ta kuma kasa fassara halin da take ciki, ba ta iya cewa komai ba. Tabbas Abdul Fattah ya kai, ya isa a so shi ko don kyawawan halayensa, alherinsa da kyansa. Ƙwarai yana burge ta, to amma Ta yaya za ta iya soyayya da shi? Tun daga kan Sahabi take wa maza bahagon kallo, duk da cewa ta san cewa ba duka ne aka taru aka zamto ɗaya ba, kuma tana jin kunyar Muhammad idan ta ƙi amsar zaɓinsa. Ba haka shi kansa Abdul Fattah ɗin tana jin kunyarsa a yadda lokaci ɗaya ringa mata alheri ita da ɗanta. Ba shakka Allah ya aiko mata da shi domin ya tallafi maraicinta da kulawa da soyayya da gata. Sai wasu hawaye suka zubo mata. Ita kam me za ta ce da Allah? To masu haro, a nan za mu kwana a cikin karanta wannan littafin Muguwar Sakayya wanda Hafsat Eladan ta wallafa a shirin na Rai Dangin Goro. Sai kuma a dakaci shiri na gaba. Kamun zuwansa, naku Ahmad Isa ke cewa Assalamu alaikum.